Ciki akwai wanda sukan yi kwanaki ruwa suke sha, ba su da abin da za su ci. To kai kuma sai kana ganin cewa ai abin da dan bayar yayi kaɗan. A cikin ɗan kaɗan ɗin abin da Allah ya baka a cikinsa, idan ka yi wani abun, girmansa kuma ya shige yadda kake tsammani. Saboda haka sai ka duba ka ga abin da za ka iya yi. Misali, ka samar da ₦100,000. Kaga ₦100,000 ba kuɗi ne mai yawa ba a gurin wanda Allah ya musu buɗi. ₦100,000 za ka iya ba wa mutane 50 su amfana da shi. Ka saka naira 2,000 cikin ambulan, ka raba wa mutane da su amfana da shi, amfana mai yawa, mutum 50. To yanzu yaya kake ji a ranka a ce ka saka mutum 50 a cikin farin ciki? Yaya kake ji a ranka a ce yau mutum 50 daga abin da ka ba su ne suka ci abinci? Sai kuma ka auna ka ga 100,000 nawa take, 100,000 me kimanta, 100,000 gaba ɗaya a rana za ka kashe ta ko ka kashe sama da ₦100,000 ɗin. To kaga 100,000 zai jawo ka shigar da farin ciki a zukatan mutane 50. Gidajen da aka yi kwanaki ba a ci abinci ba, saboda kai gidaje 50 su ci abinci. Wannan babu da abin da za ka samu sakamako a gurin Allah, sakamako ne wanda ba zai iya wato faɗan girman shi ba zai faɗu ba. Ko masara, ka sayi masara buhu ɗaya, masara buhu ɗayan nan ka zuba mudu ɗaɗɗaya ko mudu bibbiyu ka raba wa mutane, ka ga irin tasirin da zai yi. Buhu ɗayan nan bai shige 50,000 ba ko 40,000 da wani abu a tsadan da ake ciki ma a yanzu haka. To ka zuba mudu ɗaɗɗaya ko mudu bibbiyu ka ga yadda za a amfana da shi. To misali, ba kama da ƙarfin da za ka yi wannan gaba ɗaya, kana da ₦5,000 ne kai ma, to akwai ta yi 5,000 ɗinka nan yadda za ka yi ka shigar da farin ciki a zuciyan wani. Kuma wallahi, wallahi, wallahi ka sani, idan ka bayar ma Allah yanzu, to wallahi ɗan anjima Allah zai mayar maka. Wannan ka rubuta ka ajiye. Inna Allah la yudi'u ajral muhsinin. Allah ba zai taɓa tozarta ladanka ba. Allah ba zai rage komai cikin abin da ka bayar ba, sai dai Allah Ubangiji ya ƙara maka. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliha. Idan ka aikata abu mai kyau ƙwaya ɗaya, to Allah in ya tashi maimaita maka zai ruɓa maka guda 10 ne. Saboda haka kowa ya duba abin da zai iya yi na shigar da farin ciki da natsuwa a cikin zuciyan waɗanda ba su da shi. Sannan kuma akwai abubuwan da za mu kiyaye domin waɗanda za mu taimake su nan, kar mu sa musu tahassur da gajiyawa da baƙin ciki, suna jin cewa su sun gaza ba za su iya ba. Muna shigar da jarumta da ƙarfin zuciya da ƙarfafawa ga waɗanda suka samu kansu cikin irin wannan halin da irin wannan yanayin. Kuma akwai wani abu ɗaya na matsalan hidiman transfer wanda yake jawowa, wanda ina son na ba da shawari a daidai wannan gaban, wanda shine gaba na ƙarshe. Hidiman yanayin banki yanzu na yanda ko da yaushe kuɗi yana cikin banki, sai dai idan ka je gurin da zaka saya abu ka ba da ATM ɗinka a cire maka kuɗi, sannan kuma a baka receipt. Wannan yana daga cikin abin da yake daɗa jawo wahala. Alal aƙalli ya kamata idan ka tashi, ko da a POS ne, ka cire ₦10,000, ko a ATM mashin ka cire ₦10,000 ka bar shi a ajihunka standby, domin kana cikin tafiya in dole da ATM zaka na yawo kana hidiman transaction ɗinka, kana hidiman saye-sayenka, to akwai wanda zaka tarar kana son ka taimake shi, kana burin ka taimake shi, to baka da kashi ɗin da zaka bashi gaba ɗaya. To kaga abin da ka ɓoye a banki ya jawo maka mene? Ya nisanta ka ga barin aikin alkhairi. To kaga wannan shi ma yana cikin abin da za mu gyara musamman a wannan yanayin. Alal aƙalli ya zamo ka samu wani kashi na kuɗi wanda kana yawo da shi, domin misali a duk rana ka cire ₦2,000, misali gwargwadon abin da kake da shi kenan, ka cire ₦2,000 ka ajiye shi, wannan na Allah ne, kuma ma iya sadaka ma abin da Allah ke so da ka bayar, ka saka a ajihunka shi, kar ka bar shi a banki. Wanda kaga yana buƙata ka taimaka masa, kuma ka san cewa abin da kai Allah Ubangiji zai mayar maka. Ma tunfiqu min khairin fa huwa yakhlifuhu. Abin da kuka bayar na alkhairi Allah zai maye ya maye ya maye. Kuma mu san cewa akwai abin da sallanka, sadakanka, ko ko in ce sallanka, ƙiyamun lailinka, azuminka ba zai kai ka ba, amma wallahi taimakon mutane zai kai ka zuwa ga wannan abu. Sayyiduna Usman bin Affan radiyallahu anhu, kwana manzan Allah yayi yana masa addu'a, kwana tun daga farkon dare har ƙarshen dare. Ba sallah yayi ba, Ba azumi yayi ba, abin da yayi shine dukiyansa ya ɗibo da za a tafi Tabuka, yaƙin Tabuka, ya yi hidima da shi wajen ƙarfafa rundunan yaƙi. Annabi kwana ya yi yana addu'a ma Sayyidina Usman. Yau a ce Annabi kalma ɗaya ya faɗa na yabo a kanka, ka gama jin daɗin ka kamore. Amma Annabi ya kwana tun farkon dare har ƙarshen dare, har Annabi yana ce ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm, daga yau duk abin da Usman yayi ya sha, ba zai cutu ba, ba zai taɓa imaninsa ba, ba zai taɓa matsayinsa a gurin Allah ba. Me yayi? Shine ya bayar da wani abu na infaki na alkhairi. Saboda haka mu kwaikwayi aikin alkhairi. Da waɗannan takaitattun kalmomi za mu tsaya insha Allahu, kuma za mu ci gaba da maimaita wannan maudu'i na arrahimuna yarhamuhumur Rahman yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, domin tunatar da yan uwa dangane da aikata aikin alkhairi. Fa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad al-fatih al-katim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.